Gwamnatin Isra'ila ta sanya dokar ta ɓaci a birnin Lod bayan boran da Larabawan Isra'ila suka yi a yayin da rikici tsakanin dakarun tsaron ƙasar da masu fafutuka na Falasɗinawa yake ci gaba da kamari. An cinnawa motoci wuta kuma wani mutum ɗaya da 'yarsa, dukkaninsu Larabawan Isra'ila, sun mutu a lokacin da wani makamin roka ya faɗa kan motarsu. Masu fafutukar Falasɗinu sun harba ɗaruruwan rokoki cikin Isra'ila yayin da ita kuma Isra'ila ta ƙaddamar da manyan hare-hare ta sama kan Gaza. Akalla mutane 40 sun mutu a ɗaya daga cikin rikice-rikice mafi muni tsakanin ɓangarorin biyu a shekaru masu yawa. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai harin ne kan masu tayar da ƙayar baya a Gaza domin yin martani kan harbe-harben da suke kaiwa a birnin Jerusalem da wasu yankuna. An harba rokoki sama da 1,000 zuwa tsakiya da kudancin Isra'ila tun daga ranar Litinin, lokacin da ya mutsitsi ya yi kamari, a cewar rundunar sojin ƙasar ta Isra'ila. Masu tayar da ƙayar baya na Falasɗinu sun kai hari birnin Tel Aviv na Isra'ila bayan harbin da Isra'ila ta kai na sama ya ritsa wani babban gini da ke zirin Gaza a ranar Talata. Ƙarshen labaran duniya kenan, sai dai.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin